Ɗaukaka a wannan ayar ya ce, yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda. Ambata musu abin da zai faru ranar da za mu Allah ila ar-rahman
tattara masu jin izuwa
wafdan a na tawaga.
matsayinsu Watan wani
Dukkanin masu tsoron Allah za a girmama su, kamar yadda wasu ruwayoyin suka nuna, aka tattara
masu tsoron Allah
guri guda, sai a kawo su abin hawa na kasaita wanda ɗan adam bai taɓa ganin irinsa ba, sai a ɗora su a kai, sannan mala'iku su musu zai za a kai su su je gaban Allah, saboda sun yi abin da Allah yake so, to sun cancanci su zama bakin Allah. Kamar yanzu idan aka ce wani shugaban ƙasa
In ya samo manya-manyan jami'an gwamnatin sai ya tura su a matsayin tawagarsa, za a yi wani taro na musamman, an wakilci, an gayyace shi, amma shi bai samu zuwa ba. Waɗannan mutanen wace irin tarba ake musu? Baƙin shugaban ƙasa ne, za su sauka gurin shugaban ƙasa, kuma shugaban ƙasa ya turo su. Bari ba misali gwari-gwari ko. Idan waɗanda suka isa suka samu wani matsayi, in suka je aikin haji akan buɗe musu Ka'aba ko? Ana jin daɗi ko ba jin daɗi an maka wannan? To ranar alkiyama aka tara almuttaquna, aka tattara su, sai a kawo musu abin hawa, sai a musu zagi, a kai su gurin Ubangiji. Watan za su je a matsayin wufud, jam'i na wafd. Wafd shine tawaga, kuma tawaga ɗin nan wacce take mai kima. Wannan kenan wani suqul su ta manya-manyan laifuka mujrim su ne da mushrikai da ashabul wanda suke manyan laifuffuka, aka ce su kuma
kora su ne inda ake kora dabbobi. Kaga waɗancan aka ce na shiru, wata lallaba sa ke. Waɗannan su kuma aka ce za a dinga kora su ila jahannama, za a kaɗa su zuwa wutar jahannama wirdan, yadda idan aka koro dabbobi a guje za su tafi mashaya suna jin kishirwa.
Haka ‘yan wuta za a tura su.
Shi sa aka ce shi
Aka ce wirdan, watan wannan masdari ne na wurud, warada yaridu wurud ko kuma wirdan. Duk mutumin da isha ya ji kishirwa, ya ji kishirwa, sannan aka nuna masa wata ƙorama, in ya gano ta daga nesa ji zai kamar ba zai iya kaiwa ba, ina sauri yana zuwa fada zai kafa bakinsa. To haka za a yi wa 'yan wuta irin wannan korar. Allah ya tsare mu. La yamlikuna shafa'ata, babu wasu daga cikin bayi wanda za su iya samun damar yin ceto a ranar alkiyama, illa man ittakhadha inda rahmani ahadan, sai wanda ya riki wani alkawari a gurin Allah. Abdullahi dan Abbas ya fassara wannan ayar, yace abinda ake nufi da riƙa alkawari a gurin Allah shine man qala la ilaha illallah wa tabarra'a min al-hawli wal quwwa wa la yarju illa Allah. Duk mutumin da yace la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ya kiyaye ta kuma ya mutu a kanta, wanda ya gamsu da cewar ba shi da ƙarfi, ba shi da dabara, sai yadda Allah ya yi da shi, ko baya tsammanin wata mafaka in ba gurin Allah ba, to wannan shine yake da wannan alƙawarin a gurin Allah. Ranar alkiyama zazzabo su ake yi, sai a ce aina ashabul ahad, ina waɗanda suka yi alƙawari da Allah. Duk wanda ya mutu akan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ya san ma'anarta, ya aiki da ita, to aka ce su ne, su ake nufi da ahlu la ilaha illallah, su ne wanda suka yi alkawari tsakanin su da Allah. Allah ya yi alkawari da wanda ya tsare masa idi, ba zai nuna masa bakin ciki ba. Bakin ciki mafi girma a lahira shine a jefa mutum a wuta. To ahlut tauhid aka ce ba za su shiga wuta ba. Allah ya sanya mu daga cikin su. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu waladan. Mushrik Shine wanda Allah ya nuni zuwa gare su, la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal untha. Abinda suke ɗauka kenan. Shi yasa za ku ga akwai hotuna da can muna yara, yanzu na ga ilimi ya sa duk alhamdulillah sun ɗan ɓata. Za ku ga an yi hoton wata halitta mai fuka-fiki kuma an mata mama, sai a ce waɗannan su ne mala'iku. To wannan tsohuwar aƙida ce ta mushrikai, ita ce aka yi barbararta ake ta shigo da ita hatta cikin musulmi. Sai a nuna maka wani hoto na wani mutum mai fuka-fiki, tunda sun ji a hadisai an nuna cewar mala'iku suna da fuka-fiki. Amma wa ya taɓa ganin mala'ika? Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya nuna masa mala'ika, ya ga mala'ika Jibril a surarsa yadda Allah ya halicce shi, amma da ya gan shi bai iya daure ganin wannan yanayin ba. Saboda ya ce ya gan shi baya sama baya ƙasa, shi kaɗai ya cika sama ga baki ɗayanta. To sai kuma mala'ikan da Allah maɗaukakin sarki ya gaya wa annabi ya ce ba mu labarinsa, mala'ika ne ƙwaya ɗaya daga cikin mala'ikun Allah, wanda daga nan gurin zuwa nan shekara tafiya shekara 500 ce nasa. Shi sa wasu suka fassara shi suka ce shine arruhu. Daga cikin mala'iku an ce akwai mala'ikan da ya fi kowane mala'iku girma, har ma akwai ruwayoyin da suka nuna, duk da dai ta fuskar inganci na sanadi wasu da yawa daga cikin malamai suna sukan wannan ruwayar, amma dai malaman tafsiri suna kawo ta. Wannan yana nuna abin yana da alama, yana da asali, cewar idan aka tara halitta duka aka ajiye su, duk halittar ɗan adam za a ke tara su, wanda zai musu ƙawanya aka ce su ne sauran halittu, dabbobi kenan. Bayan dabbobi sun kewaye mu, sannan kuma sai a sa aljanu su kewaye mu, sannan sai mala'iku su yi mana ƙawanya, sannan sai a kawo wannan mala'ikan shi kaɗai, shi kuma sai ya rutsa mu gabaki ɗaya. Suka ce shine za a ce wa mutazul yawma ayyuhal mujrimun, duk wanda yake da inda zai iya fita ya fita. To Allah ya sa mu wange da lafiya. Su kuma Yahudawa suka ce Uzairu dan Allah ne. Wa qalat al yahudu Uzairu ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah. Yahudawa suka ce Uzairu dan Allah ne, su kuma Nasara suka ce Annabi Isa dan Allah ne, su kuma mushrikai suka ce mala'iku su ne ‘ya'yan Allah ɗin. To wannan maganar da aka faɗa aka ce Allah yana da ɗa, Allah ya ce laqad ji'tum shay'an iddan. Su ku da kuka faɗi wannan maganar kun zo da abin ƙi, abin ƙyamata. Shay'an iddan kamar ka ce shay'an nukuran, wato kun zo da abin da ba zai taɓa karɓuwa ba. Ta yaya Allah zai riƙi ɗa? Takadu samawatu yatafattarna minhu. Wannan kalmomin da kuka faɗa saura ƙiris sama ta tsatsage, watan shaqqul ardu, ƙasa kuma ta dare, wata khirrul jibalu, duwatsu kuma su rikito, haddan rikitowa mai ƙarfi. An da aulin rahmani walada, saboda kun ce Allah ina da ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahmani, ko bai kamaci Allah ar-Rahman ba an yattakhidha waladan, a ce ya riƙi ɗa. In kullu man fis samawati wal ardi, babu wani abu da ke cikin sammai da ƙasa illa atir rahmani abda, face zai zo gaban Allah a matsayinsa na bawa. Babu wanda zai zo a matsayin ƙani ko ɗan ɗan uwa ko ɗa ko aboki. Kowa daga cikin halittar Allah zai zo ne a matsayin bawa. Allah ya ce laqad ahsahu, Allah ya ƙididdige ya kuma kiyaye duk abin da suke faɗa. Wato duk wata magana wacce aka faɗa aka raba ta da Allah wacce take tana nufin naƙasu, wannan magana tana na an rubuce ta. Wa'addahum addan, kuma an ƙirga ta kirgawa. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati fardan, kuma kowanne daga cikin su zai zo wa Allah ne ranar alkiyama shi kadai. Ba in zaka je ka tsaya gaban Allah a yi maka hisabi, ba za ka je da wani ba, kowa shi kadai zai je. Innal ladhina amanu wa amilus salihati, haƙiƙa waɗanda suka yi imani suka yi aikin kirki, sayaj'alu lahumur rahmanu wuddan, da sannu Allah ar-Rahman zai sanya musu soyayya. Wuddan shine mahabba. Wannan akwai hadisin Bukhari, wanda Imam Bukhari ya kawo shi a cikin Kitabul Adab. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah Maɗaukakin sarki ya so wani bawa daga cikin bayinsa, sai ya kira mala'ika Jibril, ya ce, ya Jibril, inni uhibbu fulanan. Jibril, ina son wane, kai ma ka so shi. Sai mala'ika Jibril shi ma sai iso wannan bawa, sai iye kuwa a cikin mala'iku ga baki ɗayansu ya ce, ina sanar da ku Allah ina son wane, ya ce na so shi, kuma ku so shi. To sannan sai a sanya ƙaunarka a cikin mutanen da kake rayuwa da su, kowa sai je yana son ka. Shine abin da ake nufi da innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wuddan. Za ku ga ko mutum ba shi da kirki yana son mutanen kirki. In dai mutumin kirki ne, za ga ko da dai ba a sha'awar abin da yake yi, amma za ga ana son sa. Kuma sai kaga ana jin nauyinsa. Bari mu ga ba ku misali guda ɗaya. In dai aka ce kai kana da kamun kai, mutumin kirki ne, ko ba ruwanka da kowa, baka wa'azi, baka karantar da kowa, idan wani ya kunna sigari, in ka tofuce an kace salamu alaikum, sai aka zai ji nauyinka. Saboda haka shi sa zaka ga akwai mutanen kirkin da in suka fice, ko da ana wani abu, in ana yi sai a ce gashi nan, gashi ya kowa sai ya shiru, sai a nutsu. In an zo sai a ce akar maka maka da zuwa, ko a maka dai wani abu, in malami ne kai, in ma menene, sai a girmama ka, sai ka fice sai a ci gaba da abin da ake yi. To wannan yana daga cikin abin da Allah yake sanya bayansa na ƙwarai, sai ya sanya musu kwarjini, sai ya sanya musu kima, sai ya sanya a ji ana san su, ana haba-haba da su. Allah ce fa inna ma yassarnahu bi lisanika. Daman mun sauwaƙe maka ko mun sauwaƙe shi akan harshenka, shi wannan alƙur'ani, litubashshira bihil muttaqina, domin ka yi wa masu tsoron Allah albishir da alƙur'ani. Wannan yana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya sauwaƙa masa karatun alƙur'ani, kuma sai zamanto taba'an dukkanin al'ummarsa wanda duk yake son ya koyi alƙur'ani Allah ya sauƙaƙa masa. Shi yasa ya ce wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Qur'ani yana da sauƙi, babu wani littafi wanda za a ce za a biya maka shi kaga nan da nan ka iya irin alqur'ani. Shi ko jinsa kake ta yi, kana ta ji kana ji, wata nan sai ka iya karanta shi. Shi ba a girma a ce ai na yi girma yanzu ba zan iya koyon karatun alkur'ani ba, za a iya yi. Ina jin na taɓa gaya muku wata makaranta a Misra, sai matan da suka gama haihuwa su ne suke shiga makaranta. Yan shekara 50, 60, 70 su suke shiga wannan makaranta. Makarantar tsofaffi ce, kuma ƙur'ani kawai ake biya musu, kuma suna iyawa, wasu ma haddacewa suke yi. To Allah maɗaukin sarki ya hore ya sauƙaƙa karatun alƙur'ani akan harshen manzon Allah. Sallallahu in ba wanda Allah ya sauƙaƙe wa alƙur'ani ba da karanta shi, ta ya za a ce mutum zai kabarta sallah raka'a ɗaya ya karanta Fatiha, Baƙara, Ali Imrana, Nisa a cikin raka'a, in ba wanda Allah ya sauƙaƙe ba? Kuma za ka ga al'ummar sama da yawa Allah ya sauƙaƙe musu wannan. Kamar yadda ake kawowa a cikin rayuwar Sayyidina Uthman da alaƙarsa da Alƙur'ani, yadda yake cikin azumi da kuma a gidansa, sun ce ikan karanta Alƙur'ani a raka'a. Ƙur'ani in an ce a raka'a ana nufin wuturi, sai ya kabarta wuturi ya sauke Ƙur'ani ga baki ɗaya. Kuma an samu daga cikin magabata waɗanda suke kullum sai sun yi sauka ɗaya da rabi ta Alƙur'ani. Wani sai ya ce to don me za ka yi sauka ɗaya da rabi? An ce ba a karanta Alƙur'ani a ƙasa da kwana 3. Ba irin wannan karatun ba. Ana karanta Alƙur'ani a kwana ɗaya ko a rana ɗaya. Akwai bambanci tsakanin kai da kake son ka koyi tafsiri ko ka fitar da wani hukunci da kuma wanda yake son ya karanta Alƙur'ani da yawa. Watun zira bihi qauman luddan, kuma ka gargaɗi mutane masu tsananin husuma, wato wanda suke masu tsananin jayayya. Kalmar alluddu jam'i ne na alad, aladdul khisam, mai tsananin rigima da jayayya. In ana gaya masa gaskiya baya yadda ba kuma zai karɓe ta ba.
Wannan alƙur'anin an sauƙaƙa karatunsa akan harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda iya mutane albishir, mutanen kirki ya ce da su ga abin da Allah zai muku na rahama da jin kai. Su kuma waɗanda suke masu jayayya da abin da aka zo da shi na addini, a yi musu gargaɗi a ce in ba su daina wannan abin ba za su gamu da fushin Ubangiji. Wa kam ahlakna qablahum min qarni, da yawa mazauna karnuka wanda muka halaka kafin su. Wato wannan ana nufin akwai
Mun karanta sura kenan 95. A cikin sura 114 mun ɗauki 95, saura nawa? So kuma wannan shi ne zai nuna mana yanzu mun raba Qur'ani. Da mun shiga suratul Kahfi sati mai zuwa, shi kenan mun shiga izu 30. Allah madaukakin sarki ya ƙara sanya albarka a cikin rayuwar mu, ya kuma ƙara ba mu lafiya da ba mu ikon yi masa biyayya. Wannan Alƙur'ani Allah ya ƙara sauƙaƙa mana shi akan harshen mu. Allah ya sa mu iya karanta shi babu dare ba.
Ya zamanto shine
abokin rayuwar mu, mu rayu da shi ko mu mutu da shi.